Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina kashi na 49. Idan har hasashen da yake yi zai iya zama gaskiya fa, idan har Tahir ya shammace shi ne fa. Tunanin hakan kaɗai a lokacin ya daki zuciyarsa da ƙarfin da ya sa sai da ya samu waje ya zauna cikin jiran ƙarasowar jami'an tsaron da Muhammad ya aiko. Kuma a cikin wannan zaman ne idan sai dinga hango abubuwa kamar a mafarki, dukkanin abubuwan da suka faru a tsakaninsa da ita, da maganganunsu, har da abin da zai kira sabuwar rayuwar da suka fara a gidan. Ya dinga jin muryarta a cikin kansa da maganganunta mabambanta. Ya tuno idanunta da yadda take kallonsa a koda yaushe cike da yadda da bai cancance ta ba. Dan da gashi ya yi saken da watakila dukkanin fafutukar da yake akan nata za ta tashi a banza ne. Kuma a cikin wannan lokacin ne ya fahimci wani abu da watakila ya daɗe da gani da ji a jikinsa ba tare da ya fahimce shi ba, ko kuma ya ce ya makantar da kansa ne wajen ganinsa. Rayuwarsa da tata a yanzu guda ɗaya ce. Ba zai taɓa iya sake wata rayuwar babu ita a ciki ba. Ruhinsa ya riga ya haɗu da nata. Kuma baya jin ko ƙaddara za ta iya bajinta janye nasa ruhin shi kaɗai zuwa wata rayuwar daban. It wasn't just love, it is survival. Ya tana abin da zuciyar tasa ta jaddada masa, tare da yarda da cewa watakila ya rayu ne tsawon wannan lokacin ma saboda sila haɗuwa da ita. Kuma tun daga wannan lokacin da abubuwan da suka biyo baya, dukkanin fafutukar 'yan sanda da kuma shige da ficen da aka yi, a cikin zuciyarsa ji kawai yake kamar yana mutuwa ne a hankali. Da har lokacin da Muhammad ya ƙaraso a safiyar washe garin da suka haɗa idanu, sai ya ji kamar ƙashi guda ɗayan da yake tunanin yana riƙe da shi ya karye ne gaba ɗaya, ya bar shi yana lilo a tsakanin taraddadin da ke ciki a maƙogaransa. Dan sai ya yi da gaske sannan yake iya shakar iska a hancinsa. Ji kawai yake ya tsani kansa game da dukkanin abubuwan da yake ganin sakacinsa ne ya jawo haka, duk da irin baki da Muhammad ke masa. Idan har ya rasa Safina, gaba ɗaya kenan haka rayuwarsa za ta ƙare? Haka komai zai zo ƙarshe? Ba tare da ta san ainihin shi waye da kuma gaskiya irin san da zuciyarsa ke mata ba? Saboda yana ɗaukan dukkanin abin da ya faru a tsakaninsu da ma abin da ya gaya mata a matsayin wani ɓangare na tsarinsa don ta yarda da shi kawai. Kamar ko sau ɗaya bai taɓa gaya mata irin gaskiyar da yake ji tare da shi a yanzu ba. Wataƙila da ya faɗa mata, da ya faɗa mata tun da daɗewa, ko a cikin lokutan da take nishaɗi, ko lokutan da take kwance kusa da shi. Ƙwaƙwalwarsa ta dinga hasko masa dukkanin lokutan da ya kasance tare da ita. Hotunan suka dinga zuwa bi da bi. Kowanne yana finna baya tasiri. Yadda ya saba riƙe ta a cikin hannunsa, da yadda ya lura jikinta yana amsa a duk lokacin da ya taɓa ta, ba tare da ita kanta ta sani ba. Da yadda muryarta ta yi rawa lokacin da ta kira sunansa, da yanayin shirinta, da wannan murmushin nata idan tana kallonsa. A cikin wannan lokacin ya tabbatar wa kansa cewa ya daɗe da karanta komai nata ba tare da shi kansa ya sani ba. Hankalinsa bai daɗa dugunzuma ba sai lokacin da ‘yan uwan Safina suka san cewa ba ta nan. Hakan ya faru ne bayan neman ƙanwata Ukti da aka zo yi. A lokacin ne tashi hankalin kowa ya ninku gida biyu. Nasa ya ƙaru da zancen ɓatan Ukti, nasu kuma ya ƙaru da na Safina. Kuma a lokacin ne daga shi har Muhammad suka daɗa sakankancewa da faruwa abin da suke gudu, cewar dole Tahir ne makasudin faruwar komai, tunda a lokacin ko Malo baya iya samuwa a waya. Sai dai babban abin tambaya a nan shine, ina za su nemi Tahir? Ta ina za su fara? Shi kansa takamaimai bai san ina Malo yake ba, balle a yi tunanin zuwa ko za a samu wani abin. Dan duk sanda za su haɗu da malam a waje daban suke haɗuwa da shi. Haka dukkaninsu suka kwana a cikin wannan tashin hankalin. Sauƙin kawai da ya ji shine daga ɓangaren 'yan uwan Safina babu wanda ya shaida wa Gogo halin da ake ciki. Duk sun ɗora ta ne a cewar Ukti tana gidan Safina, a can za ta kwana. Dan ko lokacin da ya ga Suleiman da ke tare da su yana ta ba Anta Hajiya baki da cewar ta ba wa Gogo baki, sai da ya tsorata da tunanin ko ta sani ne daga baya. Sai ya shaida masa cewar kawai tana faɗa ne cewar dan me Uktin za ta je ta kwana wajen Safina ba tare da ta gaya mata ba. Sannan ma ya yi wuri a ce har ta fara tafiya wajen ta kwana. Haka aka shafe wannan daren cikin taraddadi daga kowane ɓangare. Tashin hankali, bincike, neme-neme da ma hayaniyar Muhammad tare da 'yan sanda. Sai dai duk a cikin wannan da ma hayaniyar, wani irin shiru ne a cikin zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa. Wani irin shiru da sanyi, irin sanyin nan kamar mai tafiya da rai, yayin da ruhinsa ke riƙe da fatan karɓa addu'arsa silently and desperately. Ya Allah, ka dube ni. Ka dube ni saboda kyautayi da adalcinka, ya Allah. Ka ara min wata dama. Let me fix this.
Let me try again. Don haka a yanzu da wannan matashin ya faɗo gidan kwatsam tare da bayanin cewa ya san dukkanin abin da ke faruwa da ma abin da suke nema, zai rantse da Allah iskar da ya ji ta wuce a hancinsa a lokacin daban ce, daban ce da dukkanin abin da ya dinga shaƙa a jiya. Yana kallon yadda Muhammad da wasu daga cikin 'yan sandan nan suka yanyame shi da tambayoyi don san tabbatar da bayanin da ya zo da shi. Hamdala kawai yake a cikin ransa yana godewa Allah da ya karɓi addu'arsa. Kuma lokacin da duk shirye-shiryen su Muhammad ɗin ya kammala, babu yadda Muhammad bai yi da shi akan kar ya bi su ba, amma bai kula shi ba. Ya shiga motarsa ya fitar da ita waje yana jiran fitowarsu. Ya Tahir! Abin da Ukti ta fara faɗa kenan lokacin da ta gan shi, idanunta ɗauke da fata. Kamar yaron da ya ɓata tsawon yini guda, sannan ya ci karo da mutumin da ya sani. Ya tuna yadda ta taho da gudu wajensa bayan mutanen nan sun shigo da ita. Har ajiyar zuciya da ke nuna murna ta tsira sai da tai. Ya zuƙi taba da ke hannunsa ya fesar da hayaƙin, sannan ya rufe idanunsa yana jiyo murya Uktin a yanzu.
Allah ya tsine maka ya Tahir, Allah ya isa, Allah ya isa tsakaninmu da kai, Allah ya isa.
Wataƙila inda tsino da take aiko masa tun jiya za ta yi aiki da tuni ya gama ɗaiɗaicewa ya bar duniya ma baki ɗaya. Dan yana jiyo Safina tana ƙoƙarin hana ta ta gaji ta daina, don ko kaɗan ba sauraron ta take ba. Balle kuma yaransa da ba irin barazana da ba su yi mata ba, amma bakinta ya ƙi mutuwa. Shi yasa ya bada umarnin a siyo allura da za ta saka ta bacci kawai don ya huta, tunda ita ba ta gajiya. Ya buɗe idanunsa yana ƙara jin nauyin da idanunsa ya masa. Nauyin da shine kaɗai abin da ya hana shi aiwatar da nufinsa a kansu. To amma jan lokacin amfani biyu ne a wajensa. Na farko, tabbas ya san labari zai isa wajen Kalla. Na biyu kuma zai samu sauƙin hannun nasa ya aiwatar da nufinsa kamar yadda yake so. Kawai dai yana tsoron matsalar da jan lokacin zai iya jawo masa ne. Ƙofar wajen ta buɗe, yaransa biyu da ya aika neman allura suka shigo. Ɗaya daga cikinsu ya gyaɗa kai alamun an samu, sai kawai ya miƙe tsaye yadda taba hannunsa, sannan ya nufi ɗakin. Ɗakin da murya Ukti ke amsa kuwa a cikinsa.
Allah ya tsine maka yaya Tahir, Allah ya isa.
Safina ta rufe idanunta tana jin murya Uktin da ba irin magana da bata yi mata ba, amma ta kasa daina kukan da take yi da kuma ihun waɗannan kalaman tun daga lokacin da ta fahimci dukkanin abin da ke faruwa. Iskar ɗakin warin wani abu take kamar tsohon ƙarfe da kuma jiƙaƙƙen siminti. Wani irin wari da ke tsayawa a makogaro ya ƙi tafiya. Banda hasken wannan ƙwan guda ɗaya da ke reto a saman, babu wani haske. Hannayenta da ƙafafunta duk a ɗaure suke. Don tana jin zafi har ta daina. Ta daina jin komai banda sanyin simintin da take zaune a kai. Ta buɗe idanunta ta sake kallon Uktin da ita ma duka hannayenta da ƙafarta a ɗaure suke. Amma duk da haka ƙoƙari take ta tashi tsaye ba tare da bakinta ya mutu ba.
Uki, Uki.
Ta buɗe bakinta ta kira sunan nata a karo na ba adadi, amma ko kaɗan bata nuna mata ji ta ba balle ta jiyo. Kukanta kawai take tana ci gaba da tsinewa Tahir ɗin da babu tabbacin ma idan yana jin ta. A lokacin ne kuma ƙofar ɗakin ta buɗe. Tahir ya fara sako ƙafarsa ciki, sannan yaransa mutum uku a bayansa. Zuciyarta ta sake nutsewa a take da irin tsananin yaudarar da take gani a fuskarsa. Yaudarar da har yanzu ta kasa tace ta a cikin kanta. Ukti ta ci gaba da ihunta tana ganinsa. A lokacin ne ta ji kamar ta tsinke igiya hannunta ta riƙo ta, amma hakan ya gagara.
Da Allah ku rufe bakinta.
Tahir ya faɗa wa yaran nasa yana shafa tsakanin goshi da kunnensa, alamun ihun nata ya ishe shi.
Kar ku taɓa ta, kar ku taɓa ta.
Safina ta faɗi da sauri, ganin biyu daga cikin yaran suna tahowa kan Ukti. Ta yunƙura da sauri ta ƙarasa kanta kafin su ƙaraso. A lokaci guda ta manta da zafin da take ji a hannunta, ta shiga ƙoƙarin rungume ta. Tahir bai ko kalle su ba, ya kalli ɗaya daga cikin yaran nasa da ke tsaye a gefensa. Miƙo allura, ya faɗi da ama muryar da bata yi kama da tasa ba. A lokaci guda wani abu ya daskare a cikin jinin Safina. Ta ɗago da kanta ta kalle su. Mutumin ya shiga fito da wasu abubuwa a leda da ke hannunsa. A ciki ya zaro wata doguwar allura mai ɗauke da wani irin ruwa kalan madara. A lokacin Ukti ma ta tsure. Ta shiga ihu tana neman hanyar mafita. Safina ta kalli Tahir.
Dan Allah Tahir, dan Allah, dan Allah Tahir, kar ku yi mata komai, dan Allah. Ta cika mun kunne, ba kwa ji ne?
Ya faɗa a fusace yana kallonta. Kar ki damu, ba abin da kike tunani ba ne. Kawai bacci zan sa ku kafin lokacin da zan neme ku. Zuciyar Safina ta tarwatse a ƙirjinta. Bacci, wani irin bacci? Ta ci gaba da girgiza kanta.
Tahir, dan Allah, ka taimaka. Ukti ce fa, yarinya ce ka sani.
Ta yunƙura tana ƙoƙarin bangaje mutumin da ya taho tare da allura.
Yayin da Ukti ke ci gaba da ihunta da kuma neman mafita tana kiran
"Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Sauran mutane biyun suka kama Safina suka janye ta baya daga jikin Uktin. Ta shiga faɗa da ƙoƙarin ƙwacewa daga hannunsu kamar mutumin da ke ƙoƙarin karya nutse a ruwa.
Ku sake ni, ku sake ni, don Allah Tahir ka yi haƙuri.
Ihun Ukti ya fi nata, salati kawai take tana kiran "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai dai a lokaci guda ihun nata ya ɗauke zuwa ajiyar zuciya lokacin da mutumin nan da ke riƙe da allura ya saito hannunta.
Don Allah Tahir ka hana su, don Allah.
Safina ta ƙara faɗa murya tana karyewa, amma duk roƙonta ya zama na banza a kunnen Tahir da mutanen. Idanunta na ganin lokacin da mutumin ne ya soka allura a cikin jikin Ukti, ta yi wata irin gajeren kuka yayin da jikinta ya shiga kakkarwa. Sannan a hankali cikin abin da bai fi sakan biyu ba, jikinta ya saki gaba ɗaya, sannan idanunta suka rufe. Mutumin da ke riƙe da ita ya yada jikinta a wajen kamar 'yar tsana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta lalabo nata salatin a bakinta tana jin zuciyarta kamar dutse. Ku riƙe ta ita ma. Muryar Tahir ta shiga kunnenta lokacin da wanda ke riƙe da ita ya sake damƙe kafaɗinta kamar yatsunsa za su ɓula fata jikinta. Hawaye mai ɗumi ya shiga wanke fuskarta, sannan numfashinta ya nauyi a ƙirjinta. Na san zaki so ki taya Ukti bacci. Zan miki wannan gatan, ba zan baki da ciwon ganinta a haka ba. Tahir ya sake faɗi ba tare da ya kalle ta ba, kuma ba tare da ta ƙara yunƙurin yin komai ba banda kukan da ke fita daga ƙirjinta. Ta ji zafin tsinin allura nan a jikin hannunta, sannan zafin ruwan da ke ratsa naman jikinta. Ya ratsa har cikin ƙwaƙwalwarta da wani irin nauyi da kuma sanyi mai zafi. Ganinta ya disashe a lokaci guda. Kuma abu na ƙarshe da ta gani shine Ukti da ke yashi a ƙasa. Ƙafafunta suka saki tare da dukkanin wata jijiya ta jikinta. Duniyarta ta juya, sannan wani irin duhu ya haɗiye ta baki ɗaya. Tahir yana tsaye daga inda yake idanunsa akan Safina da ke yashi a ƙasa. Ya kalli ƙirjinta yadda numfashinta ke ɗagawa da saukewa a hankali. Ya juya ya sake kallon Uktin. Ɗakin ya yi shiru kamar ba shi ba. A idanunsa abin da yake gani daban ne. Bayan ganin Safinan ko kuma Uktin da ya sani, ‘'ya'yan kalla kawai yake gani, ‘'ya'yan mutumin da ya tarwatsa rayuwarsa tun bai ma san menene rayuwar ba. A idansa ya hango gawar mahaifinsa, gawar mahaifiyarsa da kuma labarin rasuwar ƙanwarsa, duk a dalilin mahaifinsu. Don haka ganinsa yanzu a yashi a wajen kamar babu rai, wani abu ne da yake jin kamar yana tala zuciyarsa ne zuwa irin abin da mahaifinsa ya yi masa. Kamar ya doshi hanyar da zai yi balansin zafin da yake kwana yana tashi da shi a koda yaushe. Ya juya ya sake kallon Ukti da ke gefe ɗaya. Ya daɗe bai ga yarinya irin ta ba, mai ƙarfin hali da rashin tsoro. Tabbas ta ɗauko halayen mahaifinta da yawa. Akwai wani abu da ya gani a idanunta da ya masa kama da wanda ya gani a cikin na mahaifinta, kamar wuta, irin wuta da ke fitowa daga cikin ruhin mutum, irin wuta da wataƙila rashin iska ne kawai ke iya kashe ta. Ya yi murmushi mai faɗi. Ya ɗauke wannan iska a yanzu. Ya ɗauke iska da dole wutar da ke tare da ita sai ta mutu. Sai ya tako ya ƙaraso gaban Safina. Ya durƙusa har ƙasa daidai fuskarta, sannan muryarsa ta fito. Wannan shine abin da ke faruwa Safina idan azzalumi ya halicci wani azzalumin. Sai dai me, a lokaci guda da ya rufe bakinsa, a lokacin ƙarar harbin bindiga ya amsa kuwa a cikin kunnensa. Ya jiyo da sauri kusan a firgice, ya kalli yaransa. Me ya faru? Waye ya harbi? Guda biyu suka nufi ƙofa yayin da ɗaya ke faɗin ba mu sani ba, amma bana tunanin daga cikinmu ne. Tasa magana ta katse lokacin da ƙarar wani harbin ya sake cika iska. Tahir ya miƙe da sauri, a tsorace nufi ƙofar ɗakin ya fita. Fitar tasa kuwa ta daidai da lokacin da aka banko ƙofar shigowa cikin ginin baki ɗaya. Buɗewar ƙofar ta taho tare da sautin shigowar tarin jami'an tsaron da ya ga kamar ba su da ƙarshe. Sautin ƙarar harbin bindigogi da kuma ƙarar tarwatsewa abubuwa. Yaransa suka ruɗe a lokaci guda, wasu suka rarumo bindigunsu, wasu kuma suka shiga ƙoƙarin guduwa. Ƙafafunsa suka manne a waje ɗaya ba tare da ya motsa ba, kuma ba wai don tsoro ba, sai don saboda tsabar mamakin da ke ratsa shi ta ko'ina. Ta yaya? Ta yaya 'yan sanda suka gano inda yake? Waye ya faɗa musu? Kuma waye ya ɗauko su? Tunaninsa ya katse a lokaci guda sanda wani irin zafi ya ɗauki ƙafarsa ya watsar da shi baya dab da ƙofar da ɗakin su Safina suke. Ya san zafin. Ya san zafin na me tunda a cikin kwanaki kaɗan da suka wuce ya fuskanci irinsa. Harbi ne, harbin bindiga. Ya yi ƙarfin halin juya a cikin zafin yana kallon cikin ɗakin da kuma siffar Safina da ke kwance. Sai ya ji wani ɓangare na zuciyarsa yana gaya masa cewar ko ba komai, ko komai ya ƙare aƙalla ya tsira da wannan.
Duniyar ta dawo cikin kan Safina a hankali. Farko ta shaƙi wata iska mai sanyi, na biyu kuma haske mai yawa ya shiga idanunta. Ta ji idanun nata sun mata nauyi, gashin idonta da ke jikinsu kamar an saka masa gam an liƙe su waje guda, amma duk da haka ta yi ƙoƙarin buɗe su. Ɗakin asibiti, farin silin, roba ƙarin ruwa a hannunta, su ne abin da ta fara gani, sannan shi, Aliyu. Kansa na kwance daga gefen gadon ya kishingiɗe kaɗan. Gashin kansa a barbaje yake kaɗan, sannan duk da idanunsa a rufe suke kamar sun kumbura. Ta rufe idanunta ta sake buɗewa don ta tabbatar ba mafarki take ba. Me ya faru? Me ya faru da ita? Me ya kawo ta nan? Ta ji bakinta a bushe, sannan kanta ya sara. Amma duk da haka ta yunƙura kamar za ta miƙe. Ta ji sautin numfashinsa a lokaci guda da ya ga motsinta, sannan ya miƙe zaune. "Hey, hey, hey, easy." Ta ji muryarsa ta fito a rarrabe. "Alhamdulillah," ya faɗa yana riƙo hannunta da sauri. Ya ɗago da shi, sannan ya sa yatsunsa na tsakiya ya murza jijiyoyin da ke ƙasan tafin hannunta, alamun yana son ya ji bugun zuciyarta. Girarsa biyu ta haɗe waje guda yana ƙoƙarin jin bugun zuciyarta. Ya jiyo shi daga can nesa, a hankali sosai. "Your pulse is stable, though is a bit slow." Muryarsa ta faɗa, sautin muryar na ƙara tabbatar mata da cewar a zahiri take ba a tunani ko mafarki ba. Ya taso a hankali ya sa hannunsa ya matsar da wani gashi a goshinta, wanda ya fito daga cikin ɗan kwalinta. "Kina ji na? Kin san a ina kike?" Sai ta ji ta gyaɗa kanta a hankali tana ci gaba da kallon nasa. "A asibiti kike yanzu, da ke da Ukti," ya faɗi a hankali. "You are safe now. You are safe. Kin ji?" Sai ta ƙara gyaɗa kanta tana ci gaba da kallonsa. Ya juya ya kalli IV ɗin da ke hannunta, ya ƙara gudun shigar ruwan drip ɗin jikinta, sannan ya juyo ya taɓa kumatunta. Ya ɗora babban ɗan yatsansa sosai akan kumatun nata. "Kina jin jiri?" Ta girgiza kanta. "Ciwon kai fa?" Ta gyaɗa kanta, sannan muryarta ta fito. "Kaɗan." Sai ya miƙa hannunsa kan wani ɗan tebur da ke gefe, ya ɗauko wata ‘yar ƙaramar flashlight, ya sa hannu ya buɗe idanunta ya haska. Sannan muryarsa ta sake fitowa. "Kusan awanni 12 ba kya cikin hayyacinki. Sai da muka yi flushing maganin da kika sha daga jikinki. You are dehydrated and you are exhausted. Kin gaji da yawa." Sai ya dawo da hannunsa duka biyu ya riƙe kafaɗinta, sannan ya ce, "Motsa hannunki mu gani." Ta yi ƙoƙarin motsa su da kyar. "Good. And your legs?" Su ma ta motsa su a hankali. Sai ta ji kamar ya yi ajiyar zuciya kafin ya ɗauke hannunsa daga kafaɗinta a hankali, sannan ya matsa. Kuma bai ƙara ce mata komai ba, sai ya juya zuwa ƙofa. Tana kallon sa ya fita ba tare da ya sake waiwayowa ba. Sai ta mai da idanunta ta rufe, sannan a hankali dukkanin abin da ya faru ya shiga dawowa cikin kanta. Abin da bata sani ba shine yadda aka yi suka tsinci kansa a nan, tunda ya ce mata Ukti ma tana nan. Ina Tahir? Ya aka yi aka karɓo su daga hannunsa? Ya aka yi Aliyu ya zo? Tunaninta ya katse a lokacin da ƙofa ta sake buɗewa. Ta buɗe, idanunta ya ga Anta Hajiya tana shigowa ita da iya Nana. "Sannu Safina, sannu," iya Nana ta faɗi yayin da Anta Hajiya ta riƙo hannunta. Kuma daga nan sai dukkanin labarin abin da ya faru ya shiga kwance kansa. Anta Hajiya ta gaya mata yadda komai ya faru, tun daga zuwan wani da ya faɗi inda Tahir ɗin ya kama su, da kuma yadda aka tseratar da su tare da wani namiji da Anta Hajiya ta ce ba su san shi ba, amma raunin da ya ji ma ya fi nasu, wato Malo. An kama Tahir da dukkanin yaransa. Ta gaya mata mutum biyu ne suka mutu a cikin yaran nasa, sauran kuma duk an kame su. Kuma kwanansu guda kenan a asibitin kafin suka farfaɗo. Ta gaya mata cewar Ukti ta riga ta farfaɗowa. Daga nan suka shiga tsokanar ta cewa ai dama Ukti ta fi ta ƙarfin jini. Ba ta ƙara tsuriya da lamarin ba sai da ta ga kawu babba da kawu Rabi'u har ma da kawun Abuja a asibitin. Ashe tun lokacin da ake rikita-rikitar neman su kawun ya taho Kano. Kuma sai a ranar ne sannan kawu Suleiman ya sanar da Gwaggo komai. Antaje ta gaya mata cewa duk iyaka ƙoƙarin da suka yi na rufe mata sai da jikinta ya bata wani abu. Haka ta dinga cewa a kira mata Safina ko kuma a ce Uktan ta dawo. Dan ita bata gane wani irin kwana za ta tafi gidanta rana tsaka ba, kuma daga makaranta. Kuma kamar yadda suka yi zato kuma suka yi fata, bayan an shaida mata dukkanin abin da ya faru, an kawo ta asibitin bayan farka Safina. Bata nuna wani tashin hankali ko tsurewa ba, don da komai ya wuce, kuma ga su Safina nan tana kallo a gabanta. Da haka addu'a kawai ta dinga yi tare da faɗin Tahir ya cuci kansa.
Ya ɓata wayansa da rayuwarsa a banza. Sai daga baya ne ma ta dinga roƙon Safina da ta yafe mata kurakuran da ta yi na son ta auri Tahir ɗin a baya. Ita kanta Safina a lokacin ta ƙara kallon Kawu Babba da girma da karamci da kuma dattakun da ya nuna wajen hana ta auren Tahir. To ai ku Safina, Allah ne ya dubi maraicin ku ya saka tausayi da jin ƙanku a cikin zukatan 'yan uwan mahaifanku. Don kuwa ba a fiye samun dangin mahaifa da za su riƙe 'ya'yan 'yan uwansu haka ba, balle har su ba su irin wannan kariyar da kuka samu. Ai ku dai Tahir ya cuci kansa. To, yanzu dai ta rage tsakanin Safina da Aliyu, don na tabbatar akwai wata cacar bayan tiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.